Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Zama ta yi akan abin sallah, ta ci gaba da addu'o'inta har aka tada sallah a masallaci. Ta miƙe ta yi raka'atayn fajr, ta yi sallah asuba. Tana miƙewa ta cire dogon hijab ɗinta da ke jikinta, ta ninke ta mai da shi inda yake. Sannan ta koma ta kwanta, ta ja bargon ta rufe jikinta da shi ta kwanta. Bata tashi ba sai 12 saura. Ta miƙe ta je ta yi wanka, ta saka wani riga da skirt ƙarami mai kyau. Bata ɗaura ɗan kwalin kayan ba, sai hula kawai da ta saka. Ta sako ƙasa sai ta ji gidan shiru. Mai bi mazan sun tafi kallo ko sun tafi ball ko tennis ɗinsu na jaraba. Anti da Yusra kuma na gidan biki. Sai da ta ci abinci sannan ta koma falo ta ɗaure mata canza favorite t-shirt ta. Miƙewa ta yi ta koma sama dubo wayanta, miss calls uku ta gani, ɗaya na anti, biyu na Farida. An ta fara kira, tana ɗauka ta ce mata, "Hello Batul, mun fito kina bacci, ki shirya a kawo ki gidan bikin. Farida ma na tambayar ki." Sai da anti ta gama ta ce, "Anti, kaina ke ciwo tun da na tashi, bana son zuwa saboda hayaniya." Da damuwa anti ta ce mata, "Kin sha magani, Batul?" "Eh," ta ce. Sannan ta ce mata, "Ki kula da kanki, sai mun dawo, zan kira su Janet in faɗa musu suna duba ki." Sannan suka katse wayan. Suna gama ta yi dialing namban Farida. Farida na ɗauka ta ce, "Wani irin bacci kike yi haka har na kira twice baki picking ba?" Sai mata sai wayan fa yana ɗaki ne kuma ina ƙasa. "To me ma na kira na da sassafe haka, ke da ake hidima a gidanku?" "Ai hidiman ne yasa ni kiran ki, wallahi gidan ya cika da mutane, babu ɗaki. I am coming over to your place." Kamin Batul da sake magana ta katse waya. A hotel da ke Osokoro suke zaune, VIP apartment suka kama wa abokanansu da suka zo ɗaurin aure. Hira suke ana ta tsokana. Ango bai ce musu komai ba, kan shi ya dafa ya riƙe da ƙarfi don wani ciwo yake mishi sosai kamar zai rabe. Wayan shi ya ɗaga ya kirawo masa da ke cikin sauran abokan nasu. Ɗagowa masa yayi daga nesa yake kiran shi bayan suna zaune a tare. Ganin ya riƙe kanshi ne ya sa shi tashi ya isa wajen shi. Tambayan shi ya bayan ya riƙe hannun nashi da ya riƙe kan nashi da shi. "Aliyu, lafiya na ga ka riƙe kanka, me ke damun ka?" A hankali ya ce mashi, "Ka kai ni gida, kaina na ciwo." Tare da miƙewa ya hanyar ƙofa. Bin shi masa yayi a baya ya ce, "To ai gidan kuma da hayaniya, mu je in mun ga doctor sai mu wuce gidan mu ka kwanta, stress ne ya maka yawa." Sai da suka je bakin ƙofa Abba ya ce, "Ina ina kuma angon zai tafi? Tun ɗazu yake ɓata rai, yayi shiru yana ta tunani. Saura fa kaɗan kaɗan, ƙara haƙuri, mun kusa kawo maka ita." Sauran ne suka sa dariya suka ci gaba da shaƙiyancin su. Masa ne dube sai ce, "I'm sorry, dan Allah za mu je mu dawo. Abba, call me if ana needing wani abu." Lokacin har Abu Trap ya fita, shi ma ya bi shi a baya. Sai da suka biya hospital aka duba shi, aka yi mishi prescribing drugs, sannan suka ɗau hanyar gida. A hanya ne masa ya ce mishi, "Man, I told you stress ne ke damun ka these days, tunaninka ya cika yawa, me ke damun ka?" Abu Trap ya ce mishi, "Kafi kowa sanin auren nan is a compromise. Yes, I like her, but myself being married is just out of it." Masa bai ce mishi komai ba dan likita ya ce ya huta sosai, so baya son ya dame shi da yawa. Concentrate ne a tuƙin shi har suka isa gida. A falo chamber masa ɗin ya kwanta ɗaya daga cikin dogayen kujerun. Masa ne ya miƙo mishi maganin ya sha, ya sake kwanciya. Tambayan shi yayi, "In faɗa wa su Amma baka jin daɗi bane? Baka faɗa wa su Amma baka jin daɗin bane, ko kuma ya za a yi?" Hannu ya ɗaga mishi alama ya sha, sannan ya ce mishi, "Yanzu Amma za ta tada hankalinta akan ɗan wannan abu. I will get better before event in yau." Ya sake juyawa ya kwanta ɗaya ɓangaren nashi. Wutan ɗakin masa ya rage mishi ya ce, sannan ya fita. Batul bata fi minti 30 da waya da Farida ba sai ga ta a gidan. Miƙewa ta yi daga kwancen da take ta ce mata, "Wow Farida, you can be in planet Mars kenan. Yaushe muka yi waya da ke har zaki ce min kin iso?" Dariya Farida ta sa ta ce, "To ni ɗin kenan." Zuwa ta yi ta zube akan kujera ta ce, "Kin ga gidanmu kuwa? Ba ni ake wa aure ba, amma na fi masu aure wahala. Hatta ɗaki na ya zama ba nawa ba. Gaba ɗaya gidan ya zama wani iri. Jiya ma sai a wajen Abu na kwana. Ba zan iya ba, ga 'yan nan da sa mutane aiki kamar babu 'yan aiki a gidan nan." Dariya maganan ya ba wa Batul, ta ce, "Lazy you. To dama ai haka ne fa, ana biki a gidanku sai ka yi haƙuri. Baki da ƙanne da an yi suna a gidanku, tun lokacin zaki gane yadda abin yake. Lokacin sunan Abid fa har cubicle in toilet ɗina sai da aka fasa, bare naku biki, bikin ma na first child in gidanku, ai sai a hankali." Ce mata Farida ta yi, "As in ba za ki gane ba, to ai kyan kuma na meye ni auren ɗaurin auren nan da za su tafi Maiduguri ma ya fi min."
Komai daɗi su tafi gidan ya koma normal. Ai ba matan bane za su ɗaura auren, maza ne za su je ɗaura su dawo, in ji Batul. Baki ta zumbur ta ce, "Ni dama auren ya Sadiq nema da sauƙi, amma ya Abu fa ga matar ma ba shiri nake da ita ba. Ta yi ta wani girman mutum, babu komai sai tsayi da fari. Kina ganin duk tsayin ya Abu fa da kaɗan da kaɗan ya fita ni. Ɗazuma kamar na ji Amma na cewa wai a dawo da boxes ɗin lefen da aka kai mata tunda sun ce sun yi kaɗan. 40 boxes fa, wai sai an ƙara musu ya zama sexy." Shine amma ma ta ce wasu anti amma ma ta ce wasu Anti Amna da suka kai su dawo da shi. Girgiza kai Batul ta ce mata, "Ke dai kullum ya Abu. To yanzu dai zai bar muku gidan." Da sauri Farida ta miƙe daga zaunen da take ta ce, "Ai ni da ɗin da nake ji ma bayan auren da sati ɗaya za su wuce UK, life will be better, babu sa ido." Dariya Batul ta yi ta ɗan dungure mata kai ta ce, "Ni tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah." Wayar Farida ne ya ƙara, duba ta yi ta ga Amma ke kiranta. Amsa ta yi tare da cewa, "Hello, Amma." Kasai ta yi tare da cewa, "Farida, kina ina ne? Tun ɗazu ina neman ki, ina kika shiga?" "Muna tare da Batul ne, gidansu na zo." Ce mata ta yi, "Ke da waye kika je gidansu Batul ɗin?" A hankali ta ce, "Ba Alai na sa ya kawo ni." "To yanzu zan turo shi, zai zo ya ɗauke ki ku je gidan ya Mira, za ki karɓo min sako, in ji Amma. Da sauri ta ce, "To." Don murna ba a yi mata faɗa fita da ta yi ba a sani ba. Ta katse wayan, juyawa ta dubi Batul, ta ga tana kallon ta tana murmushi. Ce mata ta yi, "Murmushin me kike min haka? Ashe amma bata sani ba kika fito, da ta yi miki faɗa sosai ai." Mata baki ta yi ta ce, "Yanzu ma aike na ta ni a gama wannan auren mu huta. Ki shirya mu je mu karɓo saƙon." Batul ce ta dube ta ta ce mata, "In shirya mu je ina? Ke ni babu inda zan fita yau, ke ki je ki da murya." Cewa Farida ta yi ta ce, "Haba mana, you know I love you, you love me too. Mu je tare kin ji? I will get you pack of checks, please." Dariya ma ta ba wa Batul ta ce, "No, da gaske babu inda zan fita. Besides, anti ma bata gida bare ni bare in tambaye ta." Farida bata ce wa Batul komai ba, ta shiga dialing number anti da wayan da ke hannunta. Anti na ɗaukan wayan ta ce, "Hello Farida, ya aka yi?" Cewa anti, "Anti, muna tare da Batul ne, amma ta kira ni ta aike ni, na ce ta raka ni, wai ta ce ba za ta je ba saboda ba kya gida. Anti, ki yi haƙuri mu je gidan ya Mira ne, bana so in tafi ni kaɗai." Dariya Farida ta bawa anti, ce mata, "Ki ce na ce ta raka ki." Wani ihu Farida ta sa ta ce, "Na gode anti, yanzu za mu je mu dawo." Ta katse wayan. Tsayawa Batul ta yi tana duban ta, ya za ta yi da Farida ne a rayuwa? Kin kula ta yi ta tashi ta hau sama ta hau waya ta ɗau wayanta ta buga wa anti. Tana ɗauka ta ce, "Anti, kun yi waya da Farida yanzu ko?" Anti ta ce mata, "Eh, yanzu ta kira ni, ki kira ka ta Batul ku je ku dawo." "To." Kawai Batul ta ce ta katse waya. Farida ce ta biyo ta ɗakin ta ce, "Za mu je ko, Batul?" Hararren wasan ta bita da shi tana dariya. Ta zo ta zauna a gefen ta ce, "Ai na san you cannot do without me." Suna zaune har ba Alai ya zo ya ce mata ya iso su fito su tafi. Miƙewa suka yi, ƙaramin baƙin gyale kawai Batul ta ɗauka ta yafa akan hulan da ke kanta da wuyanta suka da wayanta suka fita. Batul ce ta shigo gaba, Farida ta zauna daga baya. Har cikin gidan ya shiga da su ya yi fakin suka fito su biyun. Suna fita ba su riƙe Farida hannu ta ce, "Farida." Ya fara kallon ta. Farida ta yi ta ce, "Menene din ya fara?" "Heartbeat ɗina mana, it's increasing, I'm telling you people, it's becoming serious." Ce mata Farida ta yi, "Sorry, an jima sai in faɗa wa anti." Bata amsa mata ba don ita kaɗai ta san abin da take ji. Tafiya suka yi mai ɗan nisa tukuna suka isa cikin gida. Har ɗakin Yamira suka isa. Tana ganin su ta murmushi ta ce, "Har kun zo, wannan ba Batul ba?" Da mamaki Batul ta ce, "Eh, ni ce," dan bata san matar ba. Matar ce ta ce mata, "Masha Allah, kin girma, tun kina 2 years rabona da ke. Mamanki na gidan biki ko?" Da eh Batul ta amsa mata. Sannan Farida ta ce, "Ya amma ce ta kawo wai mu zo." Bata karasa ba ta ce mata, "Eh, ku je, eh, ku je da ya bawa ta nuna miki inda ake aikin, kiga ko sun gama." Ta haɗa ta baiwa ya suka tafi. Batul na zaune tare da Yamira tana tambayan ta abubuwa har makaranta. Ta ce mata sun yi graduating, yanzu university za su shiga. Wayarta take ta dannawa tana sawa a kunna, sai ta cire. Batul ta duba ta ce mata, "Batul." A hankali ta dago daga wasan da take da zoben hannu ta dubi Yamira ta ce, "Na'am." In masa zaki can ba din masa zaki je ki zuba min shi, ina ta kiran shi baya ɗauka, intercom ɗin shi ma baya ɗauka, kuma ya shigo ɗazu, ki ce mishi ina kiran shi. Bata sa komai a ranta ba ta miƙe ta ce, "Ta ina ɗakin yake?" Kwatance ta yi mata ta ce, "In kin fita ki miƙe sai ki wuce ramp uku, can ba yana by the left." Ta amsa da to ta fita. A hankali take tafiya har ta isa ɗakin. Ɗakin ta yi ta ji ba a buɗe ba. A hankali ta cire ƙofar ɗakin ta ga babu haske sai a dim light daga ciki. Kai ta sa ta shiga Cikin ɗakin. Ƙanshin da ta ji ne ya sa ta jin kamar zuciyarta zai faɗo don bugawa. Tsayawa ta yi a spot ɗin da take, ta kasa gaba ta kasa baya. Tsayawa ta yi tana juye-juye inda za ta bi kawai. Deciding ta yi ta fara.